Cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni ƴan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi, ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara, ku bani shawara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kamo ku shirin Ku Bani Shawara kai tsaye a gidan talabijin Africa TV3. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, shirin Ku Bani Shawara yana tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. A makon da ya gabata mun tattauna wani maudu'i mai muhimmanci a rayuwarmu, wanda shine matakin tashan balaga, ma'ana murahaka, wanda muka tattauna wannan maudu'in tare da babban malaminmu Sheikh Zakariya Harun Jega, wanda mun tattauna me ake nufi da murahaka, sannan kuma shin wannan matakin, wannan zangon, shin matsala ne ga iyaye? Mun tattauna batutuwa da dama a cikin wannan, wanda insha Allah a yau ma za mu sake ci gaba a wannan maudu'in da za mu duba sauran batutuwan da mu tattauna ba, saboda mu ƙara fayyace su a gare ku 'yan uwa masu kallo. Malam, muna sake marhabin da kai.
To haka.
To 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a satin da ya gabata mun tsaya akan tsokacin da muka so mu yi akan talikin da malam ya so akan tsokacin da Malam Al'aminu Hamza ya kira daga Kaduna a tarayyar Najeriya, wanda ya magana akan mahimmancin tarbiyya a daidai wannan lokacin. Saboda mu tuna muku abin da ya faɗa, za mu je mu saurare shi, sannan mu dawo malam ya yi taliki akan abin da ya faɗa. Kar ku yi nisa.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ban san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
Lokaci ne akan wannan marhala a matsayinka na malamin tarbiyya, kai ma kana da minti 2.
To Akan kana ni abin da nake so in kara game da bayanan da malam ya yi bayanai masu kyau ƙwarai da gaske.
Bismillah. Na'am.
Da suka shafi halayya da kuma ɗabi'u na yaro a matakin balaga ko matakin murahaka a rayuwa. To akwai wani bangarori guda biyu ko wasu bangarori guda biyu da nake so ƙara jawo hankali a kai.
To.
Wanda suna da muhimmanci game da wannan mataki ko marhala ɗin
Na'am, bismillah.
Shine mutum zaka samu a wannan irin mataki na rayuwa yana neman jagoranci. Za ga a lokacin ya kai ya gano cewa da wane ne zai da wa zai yi koyi ta fuskar ɗabi'unsa, ta fuskar addini, ta fuskar rayuwa gaba ɗaya.
Na'am.
Da haka zaka samu da yawa matasan mu a irin wannan shekarun ne za ga wani ya samu wani dambal ko wani makaɗi da shi yake koyi, shi ne gwaninsa.
Na'am, na'am.
Wani kuma wanda yake da ƙoƙarin a ce kama wani jagora ta fuskar addini wanda yake kila yana kira ne zuwa ga wata gurɓatacciyar aƙida ko wani tunani wanda yake da haɗari.
Na'am.
Haka zaka samu ire-iren aƙidu marasa kyau da yawa ya fa ƙarshen zaka da yawa yara in irin wannan shekarun su suke fadawa ciki galibi.
Na'am, haka ne.
Saboda marhala ce mai haɗari, mutum yana neman jagoranci a daidai lokacin.
Na'am.
Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma shine abin da ya shafi a tarbiyyar jinsiyya. Ma'ana tarbiyyar yaro ta fuskar sanin me ya kamata ya koya na ɗabi'u da halaye dangane da alaka tsakanin mace da namiji.
Na'am.
Rashin fuskantarwa da rashin ba da shawara mai kyau ga yaro a irin wannan mataki yana sa za ga cewa yara suna faɗawa zuwa ga aikata ayyuka na alfasha.
Na'am.
Ko ya haɗa alaƙa ta soyayya wadda take ba kulawan manya a ciki.
Ƙwarai.
Musamman a makarantun mu za ka samu cewa ana samun cases da yawa na soyayya tsakanin samari da 'yan mata wanda ba su kai lokacin da za a ce sun fara soyayya ta neman aure ko na kama da wannan ba.
Fara. Na'am.
Don haka akwai buƙatar malamai da iyaye a sa sai wajen me ya kamata faɗakar da 'ya'yansu da kuma jawo su a jiki domin kada ya zama cewa an samu matsala ta wannan janibin.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ba san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
To 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa bayan mun saurari wannan tsokacin da Malam Al'amin Hamza ya yi akan maudu'in da ya gabata a satin makon da ya wuce. Malam, kaji Malam Al'amin ya yi faɗakarwa akan abubuwa guda biyu. Ya ce a wannan lokaci ne kan samu samari matasa sun yi samu wani wanda suke ganin cewa ya yi fice a duniya, su yi koyi da shi. Wasu za su yi koyi da mawaƙa, 'yan bol, wasu ko za su yi koyi da malamai Da na addini da sauransu.
malamai na addini.
To malam, me za ka ce akan wannan ɗin kafin mu je ga abu na gaba?
To, tsokacin da Malam Aminu ya yi, hakikanin al'amari haka al'amari yake. Wato ga wayannan shekaru, shi matashi abin da yake burge shi shine ya ji ya yi koyi da wanda ya fice a duniya. Ma ɓangaren wasanni ne ko ɓangaren kiɗa da sauransu. To saboda haka a nan abin da ya kamata iyaye su ya kamata su zamo su ne jagora, abin koyi. Kenan shawarwarin da za mu ba iyaye, tun yaro yana ɗan ƙarami in suna zama da shi, musamman yanzu da wannan marhala da ya kawo, yana buƙata a mai da shi aboki, a rinka zama da shi, ana tattaunawa da shi. To ta wayannan hanyoyi iyaye za su cusa aƙidar cewa ɗansu ya koyi da su. Saboda haka gaskiya marhala ce mai haɗari.
Amma a nan malam ma za ka ga cewa idan kamar alal misali abun da shi wancan ɗin yake yi, ko mawaƙi ne ko ɗan bol, yanda yake aski haka shi ma matashi zai yi. Kayan da yake sawa shi ma haka zai ƙoƙari yana yi. Tafiyan da yake haka yake ƙoƙarin shi ma yana kwaikwayo yana yi a cikin wannan lokacin.
Wato wannan lokaci ne wanda shi matashi yana buƙatan ya yi wani sabon abu wanda zai burge, wanda zai burge jama'a. To saboda haka abin da yake gani, abin da ya gani kila ga TV, kila ko ga wasu fina-finai, wanda ya ga wane ya burge shi ne jagora a ɓangare kaza, ya zamo zakara. Saboda haka shi ma bari ya yi sha'awa ya yi koyi da shi. Nan abin da muke ji hankalin iyaye su sani cewa matashi ga wannan zango yana buƙatar ya samu wani jagora wanda zai koyi da shi. A nan iyaye su ya kamata su ankarar da shi shin wani jagora ya kamata ya yi koyi da shi. A nan iyaye da za su iya tuna su tuna matashin nan, a tunatar da shi muna da jagorori, ga Khulafa'ur Rashidun, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ga irin su. In a ɗauko wani gayi daga cikin sahabbai, Mus'ab bin Umair.
Ya salam.
Mus'ab bin Umair matashi ne dan gayi wanda a Makka mahaifiyar shi mai kuɗi ce, wadda take duk abubuwan da yake buƙata ana yi mashi. Turaren da Mus'ab yake sawa, idan ya shafa turare, in ya zo ya wuce a titin Makka, mata da suke cikin gidajen suna jin ƙanshi.
Ya salam.
Tufafin da yake sawa irin tufafi ne na ƙasar waje. To ire-ire muna da su a cikin sahabbai, a cikin magabata. Ya kamata iyaye su rinka ɗauko tarihin irin waɗannan jagorori matasa kuma sabbin balaga ne. Akwai su Usama bin Zaid, akwai su Zaid bin Haritha, suna nan, ga su Abdullahi bin Abbas. Na'am.
Na malam, a nan ma koda idan muka koma ta ɓangaren 'yan mata, su ma za ga kallon fina-finai, in suka ga wata wadda suke ganin za su yi koyi da ita, irin kayan da suke sa, irin matsatsun kayan nan da sauransu, haka su ma za ga suna koyi da ita. Irin dai duk yadda kayan da tasa, sawa'un sun dace ko ba su dace ba, za ga su ma ɓangaren mata haka suke yi.
Haka al'amarin yake. Wato su ma ɓangaren mata, su ma suna son su canza wata rayuwa. Wato ga wannan lokaci iyaye Abin da ya kamata su yi la'akari da shi, matasa suna son almazhar, wato a gan tufafinsu da yadda suke tafiya ya zamo na daban. Abin da matasa suke so kenan. To a nan iyaye ya kamata su yi ƙoƙari su ja hankalinsu. Abin nan fa da suke son su yi ba daidai ba ne. Waɗanda suke son su yi koyi da su, a ɗauko musu ga wasu mata na ƙwarai, ba su tarihinsu, ga shi su ya kamata a yi koyi da su. Mata, bari in takaita maka, su mata ga wannan lokaci akwai wani yaudara ma da suke wa maza. Za ga mace kila baka ce, za ta yi shafe-shafe ta koma fara.
A cuci maza
A cuci maza. Ko kuma ba ta da gashi, sai a sa akwai wata hula wadda na bayan ta kamar gashi ne. Wasu idan ba samu wannan hula ba, sai su samu kofi, ƙaramin kofi, a sa cikin dan kwali, sai ya fito kamar gashi.
sai abun nan
To wannan sai namiji da ya gani sai ya ce, "Masha Allah, wagga ai tana da gashi, irin ta nake so." Da ya aure ta daga wani sai gano
sai a je kwana biyu abun nan lokaci kaɗan kuma sai a yi ta rigima a gida.
To kaga gaskiya alal hakika ga wannan lokaci ana samun matsala ga matasa.
Ya salam. Na'am.
Suna son wato su yi gasa da wasu. Ta gani a fim, ita ma bari yanzu ta ɗabbaƙa, ta aiwatar da shi. Saboda haka iyaye a nan komi yara ta yi a gare su.
Insha Allah malam, za mu keɓe halka ta musamman akan shawarwarin da za mu ba iyaye akan wannan marhala. Ta malam, shi ma malam Al'amin har yanzu dai yayi magana akan tarbiyyar khuluqiyya, yani abin da ya shafi halaye. Duk da na san cewa akwai su a nan za, amma yana son mu dora akan shi sai mu bi abin da muke son mu karasa a cikin wannan halaka dai.
Tarbiyya khuluqiyya gaskiya yana da muhimmanci. Domin bayan imani da Allah maɗaukin sarki, duk abin da ya shafi imani iyaye sun cusa ma yara. Tarbiyya ta ɗabi'u ita ce ta biyu ga muhimmanci. Tun yara suna ƙanana, ya zama an fara tarbiyyantar da su akan kyawawan ɗabi'u, ana nisantar da su daga munanan ɗabi'u kamin su balaga. Da zaran sun balaga, to na aikin iyaye ɗorawa kawai za su yi. Inda ake samun matsala, sakaci daga iyaye, ba sa kula da ɓangaren tarbiyya khuluqiyya ga matasansu. Sai in sun balaga, in sun balaga kuma yaro yana da wuyan tankwasuwa.
Zai zamanto kaman iccen da ya bushe.
Wato kamar iccen da ya bushe ne, kana son ka tankwasa shi, kaga sai dai ya karye. Wato kamin mu shiga cikin bayanin abin da ya shafi ɗabi'u, bari mu ƙarasa bayanin abin da ya shafi na zamantakewa.
Tai malam, a halkan da ta gabata an yi ta bayani akan cewa shi murahiki ko kuma wanda ya ka dab da balaga yana girma ne a tsawon su abubuwa. Ka yi bayani akwai balaga, sannan akwai ta ɓangaren zamantakewa, har kuma akwai ta ɓangaren addini da halaye. Shi ma za mu zo mu ƙara bayani akai. Tai malam, idan muka duba ɓangaren zamantakewa, ta wanne hanyoyi ne ko me yake nuna muna abubuwan da suke zuwa ma ga shi murahik ko kuma in ce wanda ya zo dab da balaga, me yake nuna muna cewa ya shigo lokacin?
Ya shigo. Wato lokacin da yaro ya kawo dab da balaga ko kuma ya balaga, lokacin akwai abubuwan da yake buƙata. Yanzu misalin yana bukatan abokai. A da lokacin da yana ƙaramin kamin balaga, iyayensa su ne abokansa, wato su ne hankalinsa. Amma da zaran ya balaga, a'a, aje su gefe yake. Yanzu yana son ya samu wasu mutane daban, abokai. Imma mutum ɗaya ne ko uku ko da yawa, ya danganta. Bayan wannan kuma yana nuna cewa lalle yaro ya shiga cikin balaga. Don ga ɗabi'an shi zai ji yana sha'awan ya yi abota da wasu. Ita mace za ta tana sha'awan ta yi ƙawance da wasu. Wannan ga ɗabi'a ne. To saboda haka nan gudunmuwan iyaye dole su ya kamata su ba su shawara da wa ya kamata su yi ƙawance. Nan ga su kuma rawan da iyaye za su taka kenan a wannan ɓangare. To sannan za a ga wasu abubuwa sun canza gare su. A da duk abin da iyayen suka faɗa masu shi kenan. Amma yanzu sun fi karkata zuwa ga wasu daban waɗanda ba iyayensu ba, cikin manya waɗanda ba iyayensu ba, cikin kuma warinsu Sun fi kula da maganan ƙawaye da abokai sama da maganan iyaye.
Yani abin da za a faɗa masa a gida, da zaran ya fita ya haɗu da waɗansu, za su iya canza masa tunaninsa.
Za su iya canza masa ƙwarai da
To malam, ya za a su iyaye su kiyaye saboda kar a canza masa tunani in ma ya fita ne?
To a nan shawarar da zan ba iyaye, kamata ya yi su ɗauki ɗansu ya zamo kamar matsayin aboki, abokin fira. Suna ba shi shawarwari, ba za su iya hana shi ya yi abota da abokansa ba. Amma idan su rinka zama da shi ana tattauna, ta hanyar tattaunawa, idan suka ga ga wani ra'ayi ya ɗauko wanda ya saba ma abin da suka aza shi a kansa, to a nan sai su tattauna da shi, su nuna masa muhimmancin abin da suka faɗa mashi, ga alfanunsa. A nan abin da zai tsirar da iyaye shine ra'ayinsu ya kasance yana da dalili, yana da hujja. A nuna masa ga fa'idan wannan ra'ayi, wancan kuma gurɓataccen ra'ayi ne, a nuna masa illansa. To ta wannan hanya suna iya magance. In ba haka ba, yana da wuya su raba shi da wannan ra'ayi. Ga wannan lokaci matashi ba komai yake yarda da shi ba sai abin da ya kama hankalinsa.
To malam, a nan abokantaka, sawa'un da namiji ko kuma ita ko ta yi ƙawaye da mata, shin zai iya shiga cikin mutum sai matashi ya samu abokiyar abun nan, za a ce kamar soyayya haka? Ka san cikin irin wannan lokacin za a ce kusan matashi za ga wani yana da budurwa da sauransu, ko kuma ita tana da saurayi.
Wani yana da budurwa ɗaya, To wannan alaƙa bai dace ba a musulunci.
Ita za a iya sa ta ɓangaren zamantakewa?
Eh, ɓangaren zamantakewa ne, amma wanda bai dace ba, wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Shari'a ba ta yarda da wannan nau'i na mu'amala tsakanin namiji da mace ba. A nan iyaye su nuna ma ɗiyansu shi namiji ya yi mu'amala da namiji, mace ta yi mu'amala da mace, amma a haɗa alaƙa ko abota tsakanin namiji da mace, wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Hasali ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan namiji ya kaɗaita da ɗiya mace, to na ukun su shine shaiɗan. A nan Umar bin Abdulaziz khalifa yake cewa kada namiji ya kaɗaita da mace ko da Kur'ani ne zai karantar da ita. Ko da Kur'ani ne, ya ce ko da matsayinta ta kai matsayin Nana Maryam alaihi salam. Saboda me? Domin da sun kaɗaita, komin imanin shi komin imaninta, shaidan shine na ukun su.
Ko da da lalura, malam?
Wace irin lalura?
Idan ya zamanto ba wanda zai koyar da wannan bayan Allah.
Ana magana, to dole a samu wasu. Kaɗaita ake magana ana. Su kaɗaita a dole a samu wasu gaban wasu ya koyar da ita. Amma kaɗaita ne yana da haɗari, malam. Abinda Sheikh Khalifa Umar bin Abdulaziz yake nufi kenan, su kaɗaita su biyu ko da Qur'ani zai koyar da ita akwai haɗari. Amma cikin ga taron mata wannan babu komai.
To malam, bari mu duba ɓangaren inda shi matashi yake ƙara samun ƙara kammala girma, za a ce ko?
Na'am.
Bari mu duba ɓangaren addini. Bismillah malam.
To a ɓangaren addini, lokacin da yaro ya balaga, zai ji yana sha'awar addini ƙwarai da gaske. Abin da aka koyar da shi tun yana ƙarami, to zai ci gaba da wayannan abubuwa. A nan zai rinka ƙoƙari yana faɗaɗa wannan ilimi nashi, abin da ya shafi imani, abin da ya shafi tauhidi. Hakanan kuma ɓangaren ɗabi'u, ɗabi'un da iyaye suka koya masa, da zaran ya balaga shikenan ƙari kawai za su ɗora ne kawai. Zai ƙoƙari ya faɗaɗa wayannan abubuwa. Za a ga yaro matashi yana sha'awar addini ƙwarai da gaske, domin ga lokacin duk abin da ake faɗa mashi yana fahimta ne, amma a da haddacewa yake yi, yanzu yana fahimta ne. A nan idan ba a yi hattara ba, idan iyaye ba su samu tarbiyyantar da 'Ya'yansu tun suna ƙanana ba, in sun kawo ga wannan zango, wani lokaci ana samun matsala ma da sani.
Malam, anan ma lokaci
Kamin ka yi abin da matsalar da za su samu a nan.
To na malam, bismillah.
Wato yaro maimakon ma ya kaɗaita Allah, yana iya ma korewa, ya ce sam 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 bai yarda da Allah ba. Dama tun yana ƙaramin bai san addini ba. An dai ga yana sallah ko abin, amma bai san menene tauhidi ba. A nan wasu tunani, musamman yana zuwa sun makarantu wanda waɗanda ba musulmi ke koyar da shi, ana nuna masa asalin mutum ma a cewa biri ne, sai ya ga
Da suke Kuma suke cewa duk abin da baka ganin shi babu shi.
wannan abubuwa. Babu shi.
Kenan suka ce wai tunda baka ganin Allah kenan babu shi.
Babu shi.
Aji.
To wasu suna tasirantuwa da wannan. Me ke haifar da wannan? Ya zama tun yana ƙarami ba a karantar da shi addini ba.
A nan ma malam Alamin Hamza ma ya yi magana akan cewa a daidai wannan lokacin za ga matasa saboda son addini sai gan shi yana kwaikwayon waɗansu wanda aƙidunsu gurɓatattu ne. Almisali, za ga kamar irin addinin zagin sahabbai da sauran, za ga matasa akwai su cincirundo saboda yana da son addini, an fito masa da wata hanya sai ga ai shine daidai, sai ga kuma ya bi su.
Wato duk abin da ke kawo wannan ƙarancin fahimtar addini ne. Domin idan yaro ya fahimci addini, ya san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato zagin sahabbai kamar zagin Annabi ne, zagin mata Annabi kamar an zagi Annabi ne. Allah maɗaukin sarki ga abin da ya zaɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ka ce baka yadda da su ba, kenan ka soke wannan annabi ba gaba ɗaya. Kuma wannan zai kai ga suka ma ga Alkur'ani. Saboda haka inda matsalar take, yara matasa yaudarar su je aka yi mahi yawa. An yaudare su da sunan son Annabi, son iyalan gida Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ƙarƙashin ƙasa sai sun ba da wuya, sannan daga ba a bayanar da wannan suka. Kaga inda matsalar take kenan. Amma tun tashin farko idan yaro ya san cewa imani, in ka ce ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ɓaci Aisha, to kamar baka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga musuluncin kama bai da wani amfani. Kaga zai san cewa lallai abubuwan na gaba kamata ya haɗe su gaba ɗaya. Saboda haka alal haƙiƙa ga wannan lokaci matasa abin da ke faruwa, wasu za mu zo bayani game da nau'ukan balaga. Wani zai zamo yana da wani tsatsauran ra'ayi. Me ke kawo tsatsauran ra'ayi? Idan dama bai cuɗanya da jama'a, an cusa mashi wani ra'ayi, bai zauna an fahimtar da shi ba. Saboda haka idan riƙe wannan ra'ayi gangam, da wuya ka iya raba shi da shi. Wannan ra'ayi yana iya kai shi ga ɓarna. To sai ya riƙe shi, sai a yi a yi a kasa raba shi da wannan ra'ayi. To matsala tun da farko yana ɗaya daga cikin matasan da ba su cuɗanya da jama'a, sun ilzimtar malamai na ƙwarai waɗanda za su gamsar da su.
Malam dai sai dai abun zai ɗan yi wuya, musamman ma idan ya zamanto shi matashi ya fara fita, yaya su iyaye za su iya su yi ƙoƙari su iya zamanto ya ce su ne suke da iya control in shi matashi? Saboda zai iya zuwa wajen kowane malami ya ɗauki karatu yadda yake so. Ya su iyaye za su iya control in shi?
A nan akwai hanyoyi da dama.
To malam, ina kafin ka faɗi wannan hanyoyi za mu je mu ɗan huta sai mu sake dawo.
Alhamdulillah.
Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo mu ɗora a inda muka tsaya. Kar ku yi nisa, sai mun dawo.
Buɗa da warwara, ba san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, ba san abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
Ahlan wa sahlan yan masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawa bayan hutu rabin lokaci a cikin afwan a cikin shirin kuna Ku Bani Shawara da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda lambobinmu za zo muku akan akwatin talabijin saboda kira don neman shawara ko kuma tsokaci a cikin wannan shiri. Amma kafin mu ci gaba malam, akwai wani neman ra'ayi da muka bayar a cikin shafinmu na Africa TV 3 da yake cewa A ra'ayi, a naku ra'ayi, wani ya fi zama haɗari ga tashan balaga, yani murahiki ko murahaka?
Na'am.
Akwai iyaye da ba su fahimtar 'ya'yansu a daidai lokacin da suke cikin wannan mataki zango. Sannan akwai abokai, sannan kuma akwai yanar gizo. Daga cikin wannan abubuwa guda uku wanda suka fi haɗari. Malam Ahmad Musa yake cewa gaskiya dai yanzu yanar gizo, saboda wataran abokai ba sa iya nasara akan aboki, amma yanar gizo ko kana ɗaki kai kaɗai sai ka shiga ka yi abin da kake so, kana ganin cewa babu mai kallonka.
Na'am.
Me ra'ayinka akan wannan, malam?
To alal hakika Malam Sani maganarsa magana ce daidai, tana kan hanya 100%.
Na'am.
Alal hakika wanga zamani da muke ciki, yanar gizo wato yana da haɗari ƙwarai da gaske, kuma wata hanya ce wadda kai tsaye yaro ba mai ganin yana iya shiga cikin duk abin da ke buƙata ya gani.
Na'am.
Wannan shi yasa abokan adawanmu, abokan gaba waɗanda ba musulmi ba, suka ga ta ina ya kamata su bullo mana, suka mai da ƙarfinsu ta wannan ɓangare. Abin da yaro ya gani da abin da ya ji, abin da ya gani, malamai sun yi lissafin cewa yana da kashi 93%, kashi 93 cikin 100 tasirin abin da mutum ya gani. Amma abin da yake ji tasirin kashi 7 ne kawai. Tana yiwa iyaye ko abokai su yi mai nasiha, yana da kashi 7, amma idan ya ga abun a aikace, abun nan ya fi tasirantuwa gare shi sama, yana da kashi 93 cikin 100.
Shi yasa malaman tarbiyya suke yawan magana akan abin da su iyaye suke a cikin gida, saboda shi yaro
yana gani.
To malam, muna da wani akan layi, bari mu karɓe sai mu sake dawo. Assalamu alaikum. Malama Khadija daga Najeriya, muna marhabin da ke.
Marhaba malam, ya gajiya, ya karatu?
Wallahi alhamdulillah, an gode Allah.
To malam, matar aure za ta iya hawa yanar gizo nan?
Tayyib, akwai wata tambayar?
A'a, iya shi kenan.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi malama Khadija.
To sai an jima.
To sai an jima. To malam, karasa bayanin ka sai mu dawo akan tambayar malama Khadija.
Na'am. Bayanin wato muhimmancin yanar
Kafin mu je, ina cewa a wannan lokacin ne shi malaman tarbiyya suke magana akan su iyaye su san abin da suke yi a cikin gida, saboda shi yaro yana kwaikwayon yaro abin da suke gani.
yana kwaikwayon su ne Kwarai da gaske.
To malam, har yanzu dai kafin ka yi taliki akan wannan, bari mu sake karɓan wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Ma'azu daga Najeriya.
Haka ne.
To muna marhabin da kai, Malam Ma'azu.
To, ina godiya da saduwa da ku.
To alhamdulillah.
Da farko dai ina gaida Malam Zakariya, kuna fatan alkhairi.
To yana amsa malam, yana gaishe ka.
Wani babban abokina ne.
Ah, masha Allah. To yana ganin kenan shi ma zai muna tsokaci ne a ciki. Na'am, bismillah Malam Ma'azu.
Wato wasu ne suke cewa kansu ahli sunna. Amma sukan ɗauki ɗiyansu su kai makarantar arna da sunan ɗiyan su iya ilimin boko. Su hujjarsu shine ɗiyan wai sukan je islamiyya da yamma, amma kuma da safe a makarantar arna.
Na'am.
To ina so a ba wayannan bayan Allah shawara akan wani ɗabi'a mara kyawu. Na'am, shine nake buƙata a ba mu shawara a kai.
To mun gode sosai Malam Ma'azu, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, za ka ji ƙarin bayani wajen malam. To malam, a gurguje akan iktidai nan sai mu dawo kan wanda suka kira ne.
To yanzu a wacce tambayan?
To ita malama Khadija ta yi tambaya akan shin matar aure za ta iya hawan yanar gizo ta shiga ta duba wasu abubuwa?
Wato kamar yadda a darasinmu da ya gabata mu lokacin, wato wayannan abubuwa kamar makami ne mai Mai harshen damo.
Mai harshen damo.
Ana yi amfani da shi wajen abu na alheri, kamar a shiga ciki a sadu da ga malamai, fatawoyinsu da karatuka, abubuwa dai masu amfani. Sannan kuma akwai ayyuka na banza na asha. To ana abin da za a ce mata ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah, ta shiga yanan gizo, kada ta kalli abin da ya haramta a gare su, kuma kada ta yi amfani da wannan, don wasu yanzu ma bala'in ya kai wasu matan aure suna hira da wasu maza can daban. Wannan shine haramun ne. Ta kai ta hanyar wasu, ta hanyar menene aka na to saboda haka wannan shine haɗari.
Kenan sai zamanto idan ya zamanto za ta shiga saboda neman ƙarin ilimi ko kuma duk abubuwan da ya shafi na rayuwa, wannan ba laifi.
Ƙarin ilimi
Amma idan ya zamanto zai shiga sabon Allah da sauransu, la yajuz.
Wannan ba laifi. Wannan shi ne
Sai malam, maganin Malam Mu'azu da yake cewa wasu suna ɗaukan yaran suna kai su makarantun da ba na musulmai ba, duk da cewa suna zuwa islamiyya da yamma. Wani taliki za ka yi akan wannan, malam?
Ito Malam Sani, alal haƙiƙa wannan kamar wata annoba ce da ta shafi al'ummanmu. Tabbas akwai iyayen da suke yin haka. Su wai abin da suke so, wai an fi sanin turanci a makarantun arna, saboda su ba su yin wani yare sai turanci.
Saboda suna son yaron ya iya turanci sosai.
Suna son yaron su ya iya turanci. Kaga wannan matsala ce babba. Sun mance da 'ya'yansu duk abin da suka ga malami yana yi suna ƙoƙarin kwaikwayonsa ne. Sun manta da wannan tasirin malami ga ɗalibi, sun manta da wannan. Daga cikin waɗannan akwai wasu labura da na samu cewa wasu yara ma idan sun dawo gida za su ci abinci sai ya haka, ma'ana kamar bismillah kenan.
Abin da ake nuna musu.
To ga abin da ake koya masu a makaranta. Saboda haka iyaye mu ji tsoron Allah. Muna da ƙwararrun malamai waɗanda za su koyar da 'ya'yanmu. Mu san cewa bayan ilimi ga addini. Ba wai ilimi kawai ake so a koyar da su ba, har da tarbiyya. Tarbiyya na da tasiri. Me amfanin ilimi babu tarbiyya?
To malam, Anan ba ganin abin da yasa ake haka saboda rashin nagartattun makarantu wanda za su koya ma addininka da duniyarka, shi yasa su suke ɗaukan yaran su su kai a irin wannan makarantun.
A to, rashin nagartattun malamai, muna da malamai ƙwararru. Sai dai ka ce inda matsala gizo ke saƙa shine kila irin makarantunmu kila ana biyan kila 5,000, amma su wa'ancan idan sun buɗe an ce 10,000, 20,000, 100,000. To su iyaye idan sun ga abu ya yi yawa sai su ɗauka cewa nan inganci yake. Ba wasu abubuwa ba ne, iyaka kyalkyali ne, kyalkyali ne kawai wasu suke bi. Wato masu kuɗinmu suna da rawar da za su taka wannan ɓangare, su zo su assasa irin waɗannan makarantu. Ya zamo ga bokon ana yin kuma ga addini. Wannan shine magani.
To malam, wasu iyayen za su ce ai su suna iya kula da yaransu, za su kai su kuma duk abin da ake koya musu za su ringa bibiyan su, sannan kuma suna kai su makarantun islamiyya, don haka suna ganin ba wata matsala, za su iya kai saboda yaransu su koyi turanci su iya shi yadda ya kamata.
Eh, to anan ne shawaran dai da nake ƙara ba iyaye. Har wa yau analysis ɗin da na faɗa ɗazu da aka yi cewa abin da yaro yake gani yana tasiri gare shi kashi 93 cikin 100, abin da yake ji kashi 7 ne kawai. Saboda haka akwai ana samun cikin wasu yara waɗanda suna iya biye ma iyayensu duk abin da suka ji, wasu kuma da sun abin nan sun kai ga fahimta ɗin nan suna iya fanɗare ma iyaye. Don haka da iyaye su yi hattara.
Na'am. Tai malam, saboda yanayin lokaci bari mu je abu na gaba. Shin wannan matakin da shi matashi ko matashiya suke a ciki, shin matsala ne wadda ake ganin cewa dole duk wani matashi idan ya taso sai an samu matsala da shi, an yi gwagwarmaya da shi da iyayensa ko kuma da wanda yake zama tare da su?
To wannan tambaya taka tana da kyau. Wato akwai malamai sun kasu gida uku game da wannan ra'ayi. Wasu suna gani Babu shakka wannan zango tashin balaga matsala ce. Matsaloli ne ake samu. Ana samun wahaloli, ana samun tunƙa da warwara. Matashi yana iya faɗin abu yanzu an jama'a canza. Iyaye su gane daga cikin abubuwan da iyaye ba su gane ba kenan. Matashi yana mai sauran canza ra'ayi ne. Yanzu yanzu kana aje shi nan zuwa anjima ya ce abu kaza, anjima sai ya canza. Ana samun tanakul.
Sannan kuma idan ka nemi ya koma nan za a samu matsala, zai nuna ba zai koma ba.
Nan za a samu matsala. To sa'an nan akwai malamai da dama, musamman cikin malamai musulmai, akwai waɗanda ma ba musulmai ba su suka fi yawa, sun tafi akan cewa duk wannan zango matsala ce, wahalhalu ne, bala'o'i ne. Wasu ma suna gani hasali ma balaga ma suka ce wannan hauka ce.
Astaghfirullah.
Dukkanin baligai matasa suna da wani nau'i na hauka, suna da buƙata
Yani suna irin waɗansu halaye wanda kamar na wanda ba su da hankali kenan.
wasu halaye Na'am. To amma ina gani wagga magana da suke cewa hauka ce, akwai wani hadisi. Hadisi ne aka rubuto daga Abdullahi bin Mas'ud da hadisin da aka rubuto daga Zaid bin Khalid al-Juhani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ash-shababu shu'batun min al-junun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato wannan tashin balaga, wannan ƙuruciya wani yanki ne na hauka. To wannan Khara'iti ya rubuto wannan hadisi a cikin Itilal Qulub. Amma bijimin malamin nan Sheikh Nasiruddin Albani ya yi bincike akan wannan hadisi, ya gano cewa hadisin bai inganta ba. Ba magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya ce wato wannan kurciya hauka nau'i ne na hauka ba gaskiya ba ne.
Ai da
Hadisin bai inganta ba. Idan muka koma can cikin
idan ka lura ma sahabbai akwai matasa masha Allah wanda suka jagoranci yaƙi da sauransu.
na'am na'am, ga suna sai a ce duk mahaukata.
Da haka ne kaga da ba su ba su wannan matsayin ba.
Haka ne. Saboda haka hadisin bai inganta ba. Idan muka koma can cikin Da'if Aljami' Saghir, hadisi na 1239, za mu ga Albani ya ce wannan hadisi bai inganta ba.
Na'am.
Wannan ra'ayi na farko kenan. Wasu malamai sun tafi akan wannan cewa musibu ne, wahalhalu ne, matsaloli ne. Ra'ayi na biyu suka ce a ba matsala ba ce tashin balaga, hasali ma wannan nasara ce. Hasali ma za a ga matashi ya wasu abubuwa masu ƙayatarsuwa, ci gaban ilimi, ɓangaren teknolojiya, za a ga mai ƙoƙari ne, abubuwa na zamani duk yana iyawa. To wa'annan malamai abin da suka faɗa kenan. To kaga idan muka yi la'akari da maganar su, za mu ga a cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Abbas, irin su Jabir bin Abdullahi, irin su Usama, duk matasa ne.
Na'am. Irin su Usama duk matasa ne.
Matasa ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu rayuwar shi ta ƙarshe ma suka balaga sallallahu alaihi wasallama.
Ya salam. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wato sun nuna bajinta a fagage da dama. Fagen ilimi ne, wajen likitanci ne. Misali cikin matasa akwai na Aisha wanda likita ce, ta koyi likitanci.
Ya salam.
A tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama likita, wanda dan yadda Urwa ya yi bayani ya ake ta zama likitanci.
Sallallahu alaihi wasallam.
A taƙaice kaji ra'ayi na biyu kenan cewa ba matsala ba ne.
Na'am malam.
Ra'ayi na uku, ra'ayin malamai na shari'a, malaman fiqh, malaman hadisi, wasu daga cikinsu suka ce hukunce hukunce na shari'a musulunci ba su san wani zango da ake kira murahaka ba. Kawai abin da musulunci ya sani shine kawai balaga.
Su dai akan balaga.
Amma a ce wannan yana tsakanin yaranta, tsakanin rusudin lokacin yaro ya mulki hankali, sai suka ce a'a, suka ce saɓanin dokoki ba na Allah ba, wanda ƙasashen Turai, ƙasashen yamma wanda suka tsara cewa sai yaro ya kai shekara 18 sannan zai zama mutum, amma duk abin da ya kami haka duk ba la'akari da shi.
Suna ce shekara 18. Ba.
Ce a musulunci da zaran yaro ya balaga, in yau ya balaga, duk wasu hukunce-hukunce na shari'a, sallah, azumi, idan ya yi zina a yi masa bulala, idan ya yi sata a ƙille masa hannu, da sauran waɗannan hukunce-hukunce.
Sun hau kan shi. Na'am. To malam, a nan abin da na fahimta a nan, ko kuma ma wasu malamai suna cewa malaman tarbiyya, musamman ma idan ka koma ɓangaren musulunci, masu cewa wannan matakin, wannan zango dukkan shi matsala ne.
Mm. Mm.
So da yawa za ga can wanda ba musulmi wannan su suka yi fama da irin wannan matsalolin.
Mm.
Amma idan ka dawo ɓangaren musulmai, saboda masha Allah an ta cikin tarbiyya ta addini, sai ga cikin da'a da sauransu ba zai ba iyayensa wahala ba.
Cikin ɗaya.
Amma kafin ka yi taliki wannan malam, zan karɓi wani akan layi.
Ta bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama Sadiya daga Sudan, Kosti.
Wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Ya zafi?
An gode Allah, alhamdulillah. Sai malama, kin ji abin da ake tattaunawa a kai?
Eh, na ji abin da ake tattauna a kai wasu ba.
To bismillah, me ta'alikin ki akai ko shawaran ki?
Wato ni shawarar da zan ba da dangane da mu akan mu iyaye mata. Ya kamata mu sa ido akan 'ya'yanmu.
Na'am.
Da zarar ka ga yaro ya kai munzalin balaga, to sai ka kula da addinin shi.
Na'am.
Da kuma yadda yake sa tufafin shi. Da kuma yaya yake mu'amala da abokan shi ko kuma yaya take mu'amala da ƙawan. Musamman ma mu nan za su ga da zarar idan yadda tsarin sa tufafin yake.
Ku a nan Sudan kenan?
Eh, mu a nan Sudan. To sai ka ita uwa mace ita ya kamata ta sa ido yaya diyarta take sa tufafi.
Na'am.
Da zarar ta ga ta sa wannan kaya akwai alamun balaga a tare da ita. To sai ta mai da ta ce ki je ki kayyara wannan tufafin da kika sa bai yi ba daidai. Idan ana wa yara haka ana sa ido a kansu, to yau da gobe dole yarinya take kayyar irin muguwar shigan nan da ta ga 'yan mata suna yi. Wannan ni ita ce babbar shawarar da zan ba da.
Tamam.
Kuma mun gode da wannan kafofin yaɗa labarai da kuke mana, saboda wannan yana daɗa darrafar da mu. Wasu abubuwan za su rage.
To mun gode sosai.
Dangane da Aiwa.
Allah ya amfana Malama Sadiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Na malam, ina karasa sai mu dawo mu yi ta'aliki akan kar mu abun nan.
Bari mu karasa, Wato kasan ra'ayi na biyu kenan.
Na'am.
Ra'ayi na uku kenan ko na muka faɗa.
Na'am.
To a nan a takaicin takaitawa sai wasu malamai suka haɗa wa'annan ra'ayoyi, suka ce ai wannan zangon da ake cewa murahaka wani istilahi ne na malaman tarbiyya da malaman ilimin nafsu, sanin yanayin bil'adama. To suka ce wannan yana tsakanin yaranta da kuma wato kasancewa baligi lokacin da hankalinsa ne na sosai. To suka ce to ai wannan zango duk ya ƙunshi abubuwa banganun da malaman da suka faɗa gaba ɗaya. Suka ce ai balaga ba nau'i guda ba ne, akwai balagan da ke iya zama matsala, matsaloli. Saboda haka maganar malaman da na farko ya shiga Maganar tashin hannu.
ciki, na'am.
Akwai wani nau'i na balaga wanda ke babu matsala a ciki, sai dai alasan barka.
Na'am.
To kaga malamai na biyu su ma sun shigo ciki.
Ciki.
Saboda haka sai suka ce ai ba wata matsala ba ne, ba wani nassi ne da za a ce Allah ya ce ko annabi ya ce ba. A malaman nan sun yi la'akari da yanayin bil'adama, yaro da tun da yana ƙarami lokacin da ya balaga ga abubuwan da ke canzawa ga rayuwar shi, sai suka fitar da wayannan abubuwa.
Na'am.
Saboda haka ina matsalar take a nan a takaicen takaitawa, sai akwai Sheikh Abdulrahman Isawi yake cewa ai balaga, tashin balaga ba ita ce matsala ba, matsala ba ce. Ya ce amma inda matsalar take a nizamin ijtima'iyya, ƙungiyoyi, gwamnatoci da jama'a su kansu su ne ummul khaba'is ɗin duk wata matsala.
Yani Tsarin zamantakewa duk shi yake kawo wannan matsala Idan an samu.
Tsarin zamantakewa. Na farko iyaye suna taimakawa wajen lalacewar ɗiyansu, wasu kuma da kuma almujtama, jama'an gari, da kuma tsarin waɗannan kayayyaki da suka shigo mana, bidiyo, menene menene da kafafen
Social media.
Duk suna ciki. Su ne ummul khaba'is ɗin da duk rikita wasu abubuwa. To a taƙaice kenan.
Malam, wannan ma yakan kai mu ga karanta ta'alikin wani shi ma wanda ya ba da ra'ayinsa akan cewa wani ya fi ɗari, wani ya fi haɗari ga tashin balaga.
Na'am. Na'am.
Shi yana ganin cewa iyaye su suka fi zama haɗari ga tashin balaga, iyayen da ba sa fahimtar matakin da yaro wannan matashin yake a ciki, saboda su ne yake zama tare da su a koda yaushe. Don haka idan ya zamanto ba su fahimci wannan matakin da yake ba, zai zamanto zai ka dalilin da zai sa tunda a gida bai samu natsuwa ba, don haka dole zai fita waje saboda ya samu abokan zamantakewa, abokan hira da sauransu.
Matsala. Natsuwa ba. Kwarai da gaske.
Ko kuma ya koma ga intanet in tunda Can ba a kula da shi ba.
Kwarai da gaske, wannan ra'ayi nashi gaskiya ne. Yana daga cikin abubuwan da muka so mutum da shine al'awamil lati taj'al min al-murahaqati azma. Abinda na so in yi bayani abubuwa kenan.
To ina gani Ba lokaci malam, za mu tsaya a nan saboda akwai saboda mako mai zuwa mu faɗe su filla filla.
akwai lokaci?
Amma yanzu kafin mu karkare, saboda na ga lokacin namu ya kusa Ya fara ɗaga mana hannu.
fara ɗaga mana hannu ko?
Ina ganin ma ana min ishara cewa ya kamata mu tattare na mu fita. Maganar Malama Sadiya malam a ƙarshe da take cewa ita tana ba da shawara ga iyaye mata su kula da addinin yaransu da kuma yadda suke sa tufafi. Take ce akwai wasu tufafi da su a nan Sudan idan ita mahaifiya ta ga tana sa su, to ta san cewa yarinyar ta shigo zangon balaga.
Zan magana matsatsen tufafi. Wato anan na ji shawararta mai kyau ne. Sai ta ce lokacin da suka kawo lokacin balaga. To anan gyaran da zan yi, ba sai lokacin da suka balaga ba, kamin su balaga, tun suna ƙanana, su 'yan mata rinka nuna masu ga tufafin da ya kamata su rinka sa. Su iyaye masu ke su musu tufafin ma, saboda haka komai na hannunsu, su ke ba da kuɗi a so tufafin.
Wani lokaci malam in matan su suke saya wa kansu, iyaye ma ba su san ma wani lokaci ma
To ina suka samu kuɗi? A akwai matsala. To ka bincika, akwai matsala. To don haka na ce inda matsalar take, jiran da suka yi cewa sai da suka balaga sannan suke son su tankwasa su. Amma idan tun suna ƙanana suke saya masu tufafi, komai tun sun ƙanana suke yi, kada su sai musu ire-iren wayannan tufafi wanda musulunci ya da shi. Suna balaga su yi tsaye cewa dama ga tufafin ba mu ida ba, insha Allahu za su biye masu. Amma sai da yarinya ta balaga sannan a ce mata, da wahala.
Za a karya ta kenan.
Akwai matsala. Inda kuskuren yake kenan.
Busasshe kenan. To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu, inda za mu duba awamil taj'al murahaka, abun da yake sa murahaka ya zamanto matsala ce, mushkila ce, inda za mu zo sannan mu ga shawarwarin da za a bayar a ƙarshe idan Allah ya sake gwada mana lokaci. To ya masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci muna halinsa, muna fatan abun da muka ji Allah ya sa mu amfana da shi, kuskuren da muka yi daga shaidan ne, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya fi muna. Sannan kuma muna matuƙar baku uzuri a yau ranar Alhamis da cewa shirin fatawa ba zai samu zo muku ba saboda tafiyan malam, amma insha Allah subhanahu wa ta'ala ranar Lahadi mai zuwa da izinin Allah insha Allah shirin fatawa zai sake dawo muku. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya, sannan kuma kar ku manta ku sa malaminmu a Sheikh Ishaq Yunus a cikin addu'a saboda rashin lafiyan da yake fama da shi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya saboda ya dawo bisa ga abubuwan da yake na koyarwa da koya mutane addininsu. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku bani shawara, ku agaje ni ‘yan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi? Ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara.